Mu mun sani wannan wa'azin da ake yi na cewa ku yi wa mazajen ku da'a, ku yi musu biyayya, akwai tsinannu marasa albarka, tambatsatsu, watsatsu a cikin maza, a cikin mata, wanda suna nan a cikin wayoyinku, suna nan suna kuna kallon su a Facebook, a TikTok, a WhatsApp, a Instagram, Telegram, suna rugurguje abin da malaman addini suke koya muku. Yau ke za ki zo ki zauna, ke baiwa ce, namiji ya saki yau ya ce ki yi kaza, ya ce ki yi kaza, akan me, da wani dalili? Cutar mata, an zalunce su. Akwai wata mara albarka, mara albarka, riddaddiyar ya da musulma ce ta ridda, tana da shafi, tana yada sharri, tana hana mata zaman aure, tana cewa wai tana nemar wa mata yanci, tana koya wa mata tsageranci, tana koya wa mata rashin kunya, tana nuna cewa an cuci mata, an zalunce su, in ya miki ki masa, in ya miki ki masa, in ya bata miki ki bata masa, ba yadda ba, cutarwa ne. Akwai waɗanda suke cewa auren ma zalunci. Akwai yarinya musulma da ta fito a Facebook ta ɗauki hoton kanta, ta bayyana tsiraicinta, ta ce me ke cikin aure in ban da bala'i, me ke cikin aure in ban da wahala, me ke cikin aure, ni ba ni ba aure kuma zan yi rayuwata. Kar ki ga comment ɗin da aka yi mata, waɗanda suke goyon bayanta, kowa sai ta kawo matsalarta ta gidan aure, ta ce wallahi gaskiya ka faɗa. Da haka yanzu akwai matan da tunaninsu shine ba za ma su yi aure ba. To yaya za su yi da buƙatar su na ɗan adam? Akwai hanyoyi dubun dubata, miliyoyin hanyoyi na biyan buƙatar ɗan adam. Ta ce ba dai sha'awa ba ne, ɗauke sha'awa ba ne, ai akwai hanya kaza, akwai hanya kaza, akwai hanya kaza. Yanzu abin da mata suke, su auri junansu mata, wai shi ya fi musu alkhairi su yi auren maɗigo, su nemi kansu da kansu, shi ya fi musu alkhairi akan su je su yi aure. Wannan abun ya zama bala'i. Yanzu ana tallata muku harkar maɗigo a gidajen yini. Akwai wakilan Yahudawa marasa albarka, 'yan uwanku mata, su shigo gidan yini da hijabi, su shigo wani lokacin da niƙabi, suna tallata muku neman mata a junanku. A koya miki ya zaki amfana da uwarki mace, a koya miki ya zaki iya tsayawa ki rabu da miji, ki kaurace masa wata 5, wata 6, baki damu da komai ba. An koya miki hanyar da zaki biya wa kanki buƙata, ki shiga cikin fushin Allah, ki azabtar da mijinki. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina kallon waɗannan mata. Wasu ba hijabi suke sawa, wai su wa'azi suke yi, sun ɓadda kama, suna koya muku rashin kunya, suna koya muku saba wa Qur'ani, suna koya muku saba wa hadisi. Na ga wani shi ma da gemunsa da komai, ɗan boko ne kurin, ya shiga wai shi yana neman mata yanci. Duk abin da Qur'ani ya ce mata su yi wa maza, wallahi rushe shi suke yi. Yaya za ku yi albarka kuna sauraron waɗannan mutane? Wani wa'azi fa na je a wata jiha cikin manyan jihohin Najeriya, manyan matan mutane ne aka tara mana. Tambayar farko da matan nan suka aiko min, malam muna so ka ba mu aya ko ka ba mu hadisi da ya ce wai in garin Allah ya waye, wai mace wai sai ta gaida mijinta. Tana so ta ji a ina aka ce a gaida miji. Akwai wata wadda ta yi min fatawa, ta ce ita fa ba harkar aure ne ya dame ta ba. Yanzu malam wallahi wannan ni da ita, yanzu malam dan Allah sai na yi mai abinci da safe, in daina bacci na in kama mai abinci. Yanzu malam in zo in shiga kicin in ji in dafa mai, ni zan masa kaza, ni zan masa kaza. Akwai aya, akwai hadisi? Wannan yarinya ce karama yar shekara 10, an mata barbara, an sa mata ra'ayi. Na ce sai ki bari ki nemi mijin da ba zai, wato zai ƙyale kiki rayuwa da shi a haka. Amma in dai za ki auri namiji a sunna, a shari'a, sai kin yi hidima. Kin kai Fatima? Ta ce bata kai ba. Na ce to Fatima tana niƙa a gidan Aliyu har hannunta yana kanta. Kin kai na Asma'u, yar uwan na Aisha, matar Abdullahi bin Zubair? Ta ce bata kai ba. Na ce to tana fita daji ta yi harawa wa dabbar dokin mijinta, tana share kashin dokin mijinta, ta ɗebi taki ta kai gefe da zai ta tara. Kin kai ta? Kin kai na Khadija, ta yi wa mijinta hidima. Kin kai na Fatima, kin kai na Hafsa, kin kai, kin kai, sun bi mazajensu, sun zauna lafiya, Allah ya musu albarka, ana buga misali da su.
Waɗannan matan Turawa da kuke koyi da su, da 'yan boko marasa addini da suke koya muku wai zaman yanci, wai kauracewa miji, wai gudun miji, wai baran bi miji ba, wai ba zan masa da'a ba, ba abin da za ku kare sai wahala, ku yi rayuwar zawarci. Duk wanda ya je yadda rayuwarki ta kare, zancen ki ya kare, saboda kin bar mijinki, aurenki ya mutu saboda ba kya biyayya, ba ki da da'a. Ku bi mazajen ku, ku zauna lafiya, ku samu alheri, ku samu jin daɗi, kamar yadda su ma mazajen ku aka ce su bi ku, sai muku da'a.